To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, shugaban hukumar kula da haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya faɗa a yau Litinin cewa kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa a Gaza da kuma daƙile baki ɗayan rikici a yankin babban al'amari ne da ake buƙata cikin gaggawa. Ukraine ta faɗa a yau Litinin cewa sojojin Rasha sun kai hari a kan ƙasar da jiragen sama marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami guda uku, ciki har da farmaki na baya-bayan nan kai tsaye a kan Kyiv, babban birnin ƙasar. Kana a yau Litinin, ambaliya ta karya wata gada kana ta ja wata motar bus yayin da ruwan sama kamar da bakin kwarya ke ci gaba da zuba a ƙasar Vietnam.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙungiyar kwadagon Najeriya ta ce jami'an hukumar DSS sun kama shugabanta na ƙasa Comrade Joe Ajaero a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa da ke Abuja. To ko mai masana harkokin yau da kullum ke cewa akan wannan batu?
A wannan labarai na kama shi shugaban kwadago da kuma wato kai sumame akan ƙungiya ta sa kai ta bin rajin hakkin dan adam abu ne mai tada hankali. Wato abin da yake nunawa shine wato adawa yanzu babu ita a jam'iyyu, a inda suke kallon adawa shine a wurin ƙungiyar kwadago da kuma wato 'yan rajin kare hakkin 'yan adam da kuma kare hakkin ƙasa da kishin ƙasa.
Dr. Faruk Bibi Faruk kenan, muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa an samu ɓullar cutar kwalara a garuruwan da ke kan iyakar jamhuriyar Nijar da Najeriya, inda tuni mutane bakwai suka kamu da cutar. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Litinin a wannan lokaci, yau ma Babangida Jibril na nan tafa da shirin ilimi wanda ya tattauna akan tsarin inshorar lafiya ga ɗalibai da malaman tsangaya da gwamnatin jihar Gombe a arewacin Najeriya ta bullo da shi. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya kashin farko. Shugaban hukumar kula da haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya faɗa a yau Litinin cewa kawo ƙarshen yaƙin da ake gwabzawa a Gaza da kuma daƙile baki ɗayan rikici a yankin babban al'amari ne da ake buƙatar sa cikin gaggawa. Muna sane da cewa yaƙe-yaƙe na faɗaɗa ha'i zuwa al'ummomi masu zuwa, kana yana haddasa maimaituwar ƙiyayya idan ba a magance shi ba. Turk yana faɗawa taron kwamitin koli na haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya a Geneva. Abin tausayi, ya ce yaƙin da ke faruwa a Gaza babban misali ne. Turk ya ambato munanan abubuwa kama daga harin da Hamas ta kai wa Isra'ila, tilastawa kusan mutanen Gaza miliyan 2 barin gidajensu, da Isra'ilawa 101 da ake ci gaba da garkuwa da su a Gaza, da kuma barna da mummunan ayyuka da ake yi a yammacin kogin Jordan, lamarin da ke ƙara rincaɓe al'amura. Rahotanni a yau Litinin sun nuna sojojin Isra'ila sun kai hare-hare a cikin dare a kan gine-gine da wani wuri da mayaƙan Hezbollah ke amfani da shi a kudancin Lebanon. A rangama na kan iyaka na baya-bayan nan tsakanin ɓangarorin biyu, lamarin da ke haifar da damuwa akan yaduwar tashin hankali a yankin. A makwabciya Siriya, kafar yada labaran ƙasar ta faɗa yau Litinin cewa wani hari da ake zato na Isra'ila ne ya kashe mutane 14 kane jikata wasu 40. Hare-haren sun auna wuraren soji a tsakiyar Siriya, a cewar rahotanni. Ukraine ta faɗa a yau Litinin cewa sojojin Rasha sun kai hari a kan ƙasar da jiragen sama marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami guda uku, ciki har da farmaki na baya-bayan nan kai tsaye a kan Kyiv, babban birnin ƙasar. Sojojin saman Ukraine sun ce sun harbo biyu daga cikin makamai masu linzami guda uku da kuma jirage marasa matuƙa guda shida a cikin takwas da aka harba, tare da tunkarin tashin hankali a kan yankunan Cherkasy, Dnipro da kuma Kiev. Sai dai nan da nan babu wani rahoton wata babban barna ko asarar rayuka. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa a yau Litinin cewa dakarun tsaron sararin samaniyar ta sun harbo wani jirgin Ukraine mara matuki a kan yankin Belgorod da kuma wani guda a kan yankin Kursk. Dukkanin wuraren biyu na kan iyakar tsakanin ƙasashen biyu da Ukraine ta sha aunawa. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
A yau Litinin ambaliya ta karya wata gada kada ta ja wata motar bas yayin da ruwan sama kamar da bakin kwarya yake ci gaba da zuba a ƙasar Vietnam. Lamarin da ya sanadin mutuwar mutum 59 a ƙasar da ke kudancin Asiya, kana ya kawo cikas ga harkokin kasuwanci da kamfanoni a yankin arewacin ƙasar mai yawan masana'antu da ke aika kaya a ƙasashen ƙetare, a cewar ma'aikatar yada labaran ƙasar. Mutane tara suka mutu yayin da mahaukaciyar guguwar Typhoon Yagi ta haddasa zabtarewar ƙasa a Vietnam a ranar Asabar, kafin ta rage ƙarfi zuwa ruwan sama. Kana akalla wasu 50 sun mutu a ambaliya da ta haddasa gocewar laka, in ji kafar labaran ƙasar ta VN Express. Ruwa ya karu a tafkuna da dama a arewacin Vietnam. Ambaliyar ta ja wata motar bas da ke ɗauke da fasinjoji 20 yayin da aka samu gocewar laka a lardin Cao Bang mai yawan tsaunuka da safiyar yau Litinin. A lardin Phu Tho, ma'aikata na ci gaba da ceto mutane yayin da gadar ƙarfe da ke kan kogin Red River ta karye da safiyar yau Litinin. Rahotanni sun ce ƙananan motoci da manya guda 10 ne tare da babura biyu suka afka a cikin kogin. An tsamo mutane uku kana an garzaya da su asibiti, amma akwai wasu 13 da suka bata.
To kafin ku ji ƙarashen labaran duniyar, zamu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta ce jami'an hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta kama shugabanta na ƙasa, Comrade Joe Ajaero, a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa da ke Abuja a yayin da yake shirin zuwa Birtaniya don halartar wani taron ƙasa da ƙasa. A gefe guda kuma, ƙungiyar kare haƙoƙin bil'adama ta Serap ta ce jami'an na hukumar DSS sun yi dirar mikiya a ofishinta na Abuja ba bisa ƙa'ida ba. Suna neman daraktocin ƙungiyar, lamarin da ke ƙara jan hankali a Najeriya yayin da mutane ke ci gaba da kokawa game da matsin rayuwa. Wakilin Muryar Amurka Hassan Maina Kaina ya aiko mana da wannan rahoton daga Abuja.
Sunana Comrade Nasir Kabir, wato sakataren tsare-tsare na daɗaɗɗen ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya. Ka da gaske ne abin da ya faru, shugabanmu yana hanyarsa zai tafi taro da aka gayyace shi na duniya na samun walwala ma ma'aikata da kuma talaka da kuma inganta wato al'amuran yau da kullum na talakawa a wanda ake na duk duniya a UK, inda ya kama hanya zai tafi, jami'an tsaro suka kama shi.
Sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya kenan, Comrade Nasir Kabir, ke tabbatar mani cewar jami'an tsaron DSS sun kame shugaban ƙungiyar ƙwadago na Najeriya, Comrade Joe Ajaero, akan hanyarsa na tafiya birnin London domin zuwa wani taron ƙungiyar ƙwadago na duniya, wanda ya ce abin ya ba su mamaki. To ko me dalili?
Babu inda aka yi declaring din shi wanted a Najeriya, babu wani arrest warrant, babu komai, haka suka kama wannan bawan Allah.
To ko yanzu wani mataki ƙungiyar NLC za ta ɗauka?
Ƙungiyar ƙwadago ta NLC mun shiga taro na gaggawa, za mu sanar da kuwa matakan da za mu ɗauka, amma tuni mun riga mun aike wa duk membobinmu na Najeriya cewa su tsaya shirin ko ta kwana, tunda duk abin da ya taba shugabanmu ya taba dukkan membobi ne na kungiyoyi a kungiyance. Babu dokar da ta ce ka zalunci al'umma mu zuba ido mu kalle ka. Saboda haka ba za mu zuba ido ana jefa 'yan Najeriya wani matsayacin hali a ce ba za mu yi magana. Duk wannan abubuwan Hassan Maina bai ba mu tsoro.
Comrade Nasir Kabir. Ita ma ƙungiyar nan da ke rajin kare haƙƙin bil'adama a Najeriya, wato Serap, ta ce jami'an tsaron na DSS sun yi diren miki a ofishinta. Wata jami'ar ƙungiyar wacce ba ta son na ambaci sunanta ta tabbatar mani cewar lalle kam jami'an DSS sun kai samame a ofishinsu inda suke tambayar ina daraktocinsu suke. Ta ji hankalin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya jawa DSS burki, kuma ya umarce su da su fice daga ofishinsu. Tuni kuma wannan ya fara jan hankali a ƙasar. Dr. Faruk Bibi Faruk babban malami ne a Jami'ar Abuja.
A wa'annan labarai na kama shi shugaban kwadago da kuma wato kai sumame akan ƙungiya ta sa kai ta bin rajin hakkin ɗan adam abu ne mai tada hankali. Wato abin da yake nunawa shine wato adawa yanzu babu ita a jam'iyyu, a inda suke kallon adawa shine a wurin ƙungiyar kwadago da kuma wato 'yan rajin kare hakkin 'yan adam da kuma kare hakkin ƙasa da kishin ƙasa. To, a watakila yanzu a lokacin da za mu fara ganin an fara bi ana kakkame 'yan adawa har ma da 'yan siyasar kenan. Saboda dama dai daga haka ake gina gwamnatin kama karya. Wannan Tana nema ta tabbata a kan tsari na APC da kuma tsari na Bola Ahmed Tinubu.
Comrade Isa Tijjani tsohon ɗan gwagwarmaya ne a ƙungiyar kwadagon.
To duk da yadda ta kama akwai matsala, amma dai ba zai yiwu su ci gaba da riƙe shi a tare da sun fito sun bayyana dalilan da ya sa suka riƙe shi din ba.
Kawo yanzu dai hukumar ta DSS bata ce uffan ba akan waɗannan abubuwa guda biyu. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
Madalla a gaida Hassan Maina Kaina. Shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
Wani ɗan sandan ƙasar Kenya, Stephen Ominde, yana da hanyarsa ta yaƙi da aikata laifuka. A shekarar 2020 ya fara ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mathare don tsare matasa daga rayuwar kan titi da kuma fadawa cikin matsala. Shekaru 4 kenan ƙungiyar har yanzu tana ci gaba da yin ƙarfi. Stephen Ominde mai shekaru 30 a duniya yana aikin 'yan sanda tsawon shekaru 8, huɗu daga cikinsu a kwarin Mathare, wani matsuguni mai miyagun ayyuka a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya mai yawan jama'a kusan 500,000.
The youth here have difficult opportunities, so they are easily drawn into crimes.
Ɗan sanda Stephen Omindi ya ce, matasa a nan suna da damarmaki masu wahala, don haka ana saurin jawo su a cikin aikata laifi. Ina son in nuna musu hanyoyi daban-daban na samun dama mai kyau, kuma na zaɓi ƙwallon ƙafa saboda ƙwallon ƙafa ita ce hanyar da zan yi amfani da ita.
I chose football because football has been my vehicle.
Shiko Austin Otieno mazaunin wurin ne, cewa yake.
We've seen a significant drop in crime and police confrontations.
Ya ce mun ga raguwa ainun a miyagun ayyuka da kuma gama da 'yan sanda. Wannan anguwa ta samu tsaro sosai da haɗin kai.
The community feels safe and more united.
A ƙarshe, Papa Roma Francis ya samu gagaruman tarbo a yau Litinin yayin da ya isa gabashin Timor domin halartar bikin 'yancin kai bayan murmurewa daga mummunan yaƙin 'yancin kan, kamar yadda a kaikaice ya amince da wata badakalar cin zarafi da ta shafi lambar yabo ta gwarzon zaman lafiya da ya samu ta Nobel. Al'ummar gabashin Timor sun taru a gefen hanyar da motar Francis ta bi zuwa cikin gari daga filin saukan jiragen sama, suna ɗaga tutocin fadarsa ta Vatican da tutocin ƙasar da kuma laima mai launin ruwan ɗorawa da fari, launukan birni mai tsarki na Vatican, don kare kansu daga tsananin zafin rana. Sai ta masa kirari cewa "Viva el Papa" yayin da motarsa take wucewa. Da alamar dai Francis mai shekaru 87 ya ji daɗin gaisuwar, yana murmushi akan wata babbar motar dakon kaya, kana yana ɗaga hannu yayin da yake wucewa a kusa da allunan tallace-tallace da ke ɗauke da hotunansa da kuma kalaman marhaba. Gabashin Timor mai yawan mabiya ɗarikan Katolika, ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci a duniya, ta yi dakon zuwan Francis, wanda ya zo a daidai cika shekaru 25 na zaɓen raba gaddama da Majalisar Ɗinkin Duniya ta marawa baya, wanda ya share fagen samun 'yancin kai daga Indonesiya.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Yayin da ake ci gaba da sheƙa ruwan sama kamar da bakin ƙwarya wanda ke haifar da ambaliyar ruwa a sassan jamhuriyar Nijar, an samu ɓullar cutar kwalara a garuruwan da ke kan iyakan Nijar ɗin da Najeriya, inda tuni mutane bakwai suka kamu da ita. Hukumomin kiwon lafiya na yankin daga ɓangaren Nijar sun fidda sanarwar gargaɗi, yayin da 'yan Najeriya da ke maƙwabtaka da wannan yanki suka yi kira ga nasu hukumomin da su ɗauki matakan daƙile bazuwar cutar zuwa sassansu. Wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Tuni dai hukumomi da ke da alhakin fitar da ƙididdiga game da hatsarorin da ambaliyar ruwan ta haifar a ƙasar ta sanar da cewa zoke yanzu sama da mutane 10,000 ne suka rasa muhallansu, yayin da sama da mutane 200 suka rasu. Ana cikin haka ne sai gashi akan iyakan Nijar Najeriya a cikin garin Birnin Konni allobar cutar kwalara ta bayyana, kamar yadda shugaban hukumar asibitin Birnin Konni Dr. Nana Maryam Mamman ta yi mini ƙarin bayani.
Tun daren shekaran jiya 12 dare muka fara samun mutane masu ɗauke da wannan cuta ta amai da gudana. Mun fara samun shi ne daga CAC na Dosai. Mun samu mutum biyu wanda muka fara da su. Daga nan cikin garin Dosai in ma daga daren shekaran jiya zawa yanzu dai muna da mutum 11 a can cikin likitar Dosai wanda suke ɗauke da wannan gudana da amai. Kuma yau da sahi yanzu zuwa 12 rana a nan ma Kwanne mun fara samun ka. A yanzu dai muna da ka biyar na nan Kwanne cikin gari gadan-gadan wanda aka kawo mu yanzu yanzu take yanke aka kawo musu insha Allah.
Hukumomin garin da jami'an kiwon lafiyar gunduma ta Birnin Konni sun bayyana gano wata unguwa da ke cikin garin da cewa can ne suke tunanin abin ya samo asali a cikin garin na Birnin Konni. Kuma akan haka ne Musa Ladan, hakimin unguwar mu wadata ta Birnin Konni, ya muna wannan bayanin.
Kusan sati 2 yanzu da muka shiga tun daga Abaji wanda ya kawo har daidai Fabe, mun shiga muhimma masu gidaje gargaɗi na cewa su gyara, a daina zuba gwalolo bisa titi. In mutum bai da hali ba laihi na ba shiga ya muna sai a gina rami gangan gidan shi a kwashe gwalolo ne shi zube a bitai. Amma in kana da hali ka sa mota ta kwashe kai jinga a biya a hidda, ko masu tanunuwa su kwashe su hidda. Mutanen garin mu suna ganin kama tsanani na ake sa, ba tsanani na ba. Gyara kayan ka bai zan sabke mu raba ba. Lahiya, kiwon lahiya muka nema, ba lahina ba ne. Laihi ne na matsayin da aka ɗauka aka bani. Wallahi in mai riba ta sa hannu ba game da ramin nan na mani'a, dush dush ɗin da a cikin tasha da kewayen tasha, in ba a ɗauki matakai ba kowa ya rame ya ji a abi ne. Wallahi ba za mu taɓa samun marasa kolera a cikin mu wadata ba.
Tuni dai 'yan Najeriya da ke kan iyakar suka soma kira ga hukumomin garuruwan da ke wannan gefen na Najeriya da su ɗauki dukkan matakan da suka dace domin kar abin ya bulla wajen su.
Nasiru Ladan, a ni mutumin Najeriya ne. Mun samu labari ko kuma mun ganin ma idanunmu matsalar cuta amai da gudawa ta barke nan Nijar. Muna kira ga magabatan nan mu da can gida Najeriya da su yi ƙoƙari su ɗaukan mana mataki gudun ga wannan matsalar ta kai can gare mu, saboda cuta ta mai matsala, mai saurin kisa, mai haɗarin gaske.
Sunana Murtala. Ya irin wanga yanayi na damana akwai abubuwa da dama waɗanda ka sha mutane kai al'amai da zawo, duk muna buƙatar magabatan mu su dan taimaka muna da wasu abubuwa waɗanda ka amfani ga jiki haka. Muna roƙon matakan kariya daga wagga cuta wadda ya zama ta saka kai hakan ga. Dan akwai wani gudunmawa wanda magabatan mu za su yi mana, to don Allah su taimaka, su dan taimaka muna da wasu magunguna waɗanda ka kauda wannan ciwon.
Wannan matsalar ta bullar allobar kwalara a Birnin Konni ta shafi mutane bakwai zoki wannan lokaci, yayin da magashin garin ya ce muna ma'aikatarsa na ƙoƙarin da duk ya dace domin daƙile wannan lamarin da yasa hukumomin asibiti na ƙasa da na jihar Tawa sabka a garin na Birnin Konni da umarnin shugaban ƙasar General Brigadier Abdurrahman Tchiani in ji su. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Madalla a gaida Haruna Mamman Bako. To har yanzu dai ana tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa, himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku jama'a kiranmu nake bisa dagewa.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar ɗan Adam. A cikin shirin namu na yau za ku je wani sabon tsari da gwamnatin jihar Gombe ta bullo da shi na samar da magunguna kyauta ga ɗalibai na tsangaya, lamarin da kuma masana suka ce zai taimaka wajen inganta lafiyan almajirai. Haka kuma za ku je karashin tattaunawar da muka yi da Malam Muhammad Sani, malami a jami'ar jihar Kaduna, game da matakin da gwamnatin Najeriya ta ce ta ɗauka na ƙayyade shekarun shiga jami'o'i a ƙasar. Naku Babangida Jibrin ke fatan za a yi sauraron lafiya.
Kan marar ilimi abun rainawa, himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku.
Yanzu haka dai gwamnatoci daban-daban, musamman ma dai na jihohin arewacin Najeriya, na ci gaba da ɗaukar matakai da za su Inganta samar da ilimi, musamman ma dai a ɓangaren tsangayu da ake da su a jihohinsu. Na baya-bayan nan ita ce jihar Gombe, jihar da ta ɗauki matakin samar da lafiya ga almajirai da malamansu, kasancewar akasarinsu ba sa da halin zuwa asibiti idan sun kamu da rashin lafiya. Tuni dai aka fara aiwatar da wannan shiri, kamar da za ku ji daga bakin wakilinmu Abdulwahab Muhammad.
Shirin dai an samar da shi ne domin inganta lafiyar almajirai da malamansu, kasancewar akasarinsu ba sa da halin zuwa asibiti idan sun kamu da rashin lafiya. Tuni dai har an fara aiwatar da shirin a sabbin tsangayoyin da gwamnatin ta sabunta a yankunan ƙananan hukumomin jihar Gombe guda 11. An dai zaɓo almajirai guda 1,000 ne don fara cin moriyar shirin da za su samu kulawar likita a dukkan matakan cibiyoyin samar da ayyukan kula da lafiya na gwamnati.